Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Na wayi gari na je alert, na duba na sai na ga albashin da na saba karɓa ba shi na gani ba. Akalla dai na ga an cire mun sama da 10,000, kuma ban san dalili ba. Kaga budget ɗina ya karye. Ina da alƙawarin takalman yara, tuwon sallah, yan kaji da za a dan sabunta tuwon sallah, dan nama haka da abubuwa alƙawari da ba su suka da aka ci. Kaga duk yanzu a budget ya karye. Gashi kuma kaga a zaune muke a gida, babu lokacin fita.
Gaskiya ni ma an taɓa nawa, ban ji daɗin yadda wannan abu ya faru ba. Mun je za mu karɓi albashi, mun je mun tarar da an yayyanke kuɗi, wani 10,000, 15,000. Ni an yanke mun 11,000, kuma abin nan Allah ya sani yana daga cikin na yi budget da su, musamman ga sallah ta zo, mutum akalla zai dan rage wasu abubuwa, duk da dai abubuwan ma ba ma isa suke ba. Kuma ga halin nan da ake ciki na wannan ita larura da ake ciki ta corona nan, ana gida a tsaye cik, babu wani abu da yake gudana.
Wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin jihar Kano kenan suke korafi dangane da matakin gwamnatin jihar na yanke wani ɓangare na albashinsu a wannan wata na Mayu. Kwamarar Kabiru Ado Minjibir da ke zaman shugaban ƙungiyar kwadago ta Najeriya reshen jihar Kano ya ce gwamnati bata tuntuɓe su ba gabanin ta zartar da wannan mataki.
Ƙungiyar kwadago dai ta jihar Kano ba ta da masaniya akan wannan yanka da aka yi, kuma gwamnati bata tuntube mu ba. Mun dai san a halin da ake ciki na yanayi na tattalin arziki, amma duk da haka idan ma hakan ce, ya kamata a ce gwamnati ta tuntube mu, ta baje mana abin da ya shigo mata akan tebur, mun tabbatar, sannan mu yi wa ma'aikata bayani. Because a ka'idance ba za ka taɓa albashin ma'aikata ba ba tare da sanin wakilansu ba, tun da shi albashi abu ne na yarjejeniya a rubuce.
To amma kwamishinan kuɗi na jihar Alhaji Shehu na Allah na cewa.
Kuɗin da gwamnatin Najeriya ta raba wadda jihohi 36 suka samu da ƙananan hukumomi 774, sai zamana a jihar Kano ba zai isa a yi albashi kamar yadda aka saba ba. Jihar Kano tana biyan albashi da sabon tsarin albashi na naira 30,600. To domin gwamnati ta ci gaba da nuna tausayawarta da kulawarta da al'umma da kuma ma'aikata a jihar Kano, kuma izina da cewar a wata mai albarka, watan azumi ake ciki, kuma satin ƙarshe, a satin ƙarshen kwanakan ƙarshe na azumi wanda yake dab da sallah, sati ne wanda yake ma'aikata a duk inda suke da ma al'umma musulmi a duk inda suke hankulansu ya gama kawowa ya za su yi hidindiman ƙarshen azumi da sallah. Ga kuma abin da ya faru ya faru a daidai wannan lokaci, don haka gwamnati sai ga cewar ya kamata ta yi hanzarin yin abin da buƙatar ma'aikata za ta biya. Sai ta ga babu shawarar da ko kuma babu matakin da za ta iya aiki da shi na gaggawa illa ta mayar da al'umma ma'aikata tsarin albashi na baya wanda aka baro. Wannan ita ta sa ma'aikata za su ga cewar kuɗinsu ya ragu.
Abin jira a gani dai shine lokacin da gwamnatin Kanan za ta dawo da aiwatar da sabon tsarin albashin da ta fara baiwa ma'aikatan gabanin wannan lalura ta corona. Mahmud Ibrahim Kwari,